Assalamu alaikum warahmatullah. Yawa da fatan kuna lafiya, alheri ya kai muku. Amma jiya na yi bidiyo na bayanin General Tchiani da ziyaran shi da bayanin ƙarshe wannan bawan Allah. Wai abun bai mushi ba, wai cikin bayanan da na yi ban yi bayanin gaskiyan Port Sec ba, menene gaskiyan Port Sec, gazoduc, projen gas da za a yi na Niger da Algeria da Nigeria nan, ban bayyana shi dalla-dallan shi ba. Amma likitocin nan da za a yi su a Treasury ko a Agadez ban bayyana su ba. Zan bar ku da wannan bawan Allah, malamin rawani, ya ne zaka shiga sai ka ba su labari, kai ka musu dalla-dalla, kai uban sani menene Port Sec. To ba mu wuri malam kaji, yanzu mu zo mu yi bayani. Ya ma ne yake fara kullum. To assalamu alaikum warahmatullah. Amma haka ne, a jiya bawan Allah ne ya yi ƙoƙari ya yi bayanan shi, amma gaskiya akwai ni wurin da na so a ce ya yi su, ya bayyana su da dalla-dallan su. Zancen Port Sec da ya ce kamar wuri ne, port ne amma a cikin desert wanda amma zan mu ƙara da shi na kasuwanci, da gaske ne. Amma 'yan uwa kusan da cewa Port Sec yanzu idan mun yi shi a Niger zai zamanto cewa duka wannan barazanan da Benin take mana na cewa suna da port zan mu huce ta. Zai zamanto kuma in akwai possibility cewa mu riƙa kawo kayayyakin kasuwanmu daga tekun Algeria, duk da cewa Algeria tekunta yana da nisa sosai daga a kawo shi frontier kin Niger, amma duk da haka wuri ne wanda akwai possibility shi. Bayan mun shiga faɗa da Benin kinnan, yana da kyau mu gane na cewa a cikin duka ƙasashen da suke kusan mu wanda suke da ruwa,
Benin ce, Libya, Nigeria da Algeria.
To ƙasa wanda ta yi zaman stability, wanda kuma muna iya mu'amala da ita, wanda kuma suna da ma zaman kansu, ba ƙasa ba ce wanda Turawa za su iya sa su su riƙa yin komi, ita ce ƙasar Algeria. Kenan idan aka yi Port Sec, port ne za a yi shi a Agadez, ya zamanto cewa in an sa yarjejeniya Niger da Algeria mun riƙa fara kawo kayanmu daga Algeria, kenan daga tekun Algeria zai zamanto Agadez kenan zata zama wani wuri ne mai matuƙar mahimmanci na kasuwanci a cikin Niger. Maraɗi a capital kin kasuwanci fa, idan aka koyan kwan biyu, idan port kinan Sec ya tabbata a Agadez, to gaskiya sai dai ku yi haƙuri da Magarawa duka Agadez za su riƙa zuwa suna tattaro kaya. Amma wannan shine wai mahimmancin abu na cewa yanzu Niger tana buɗe option kinta na kasuwanci, kuma fatan da muke wannan Port Sec kin ya zamanto cewa ba nan da jimawa ba an fara projen gina shi ko kuma an ma fara aikin gina shi. Na biyu shine zancen gazoduc da wancan bawan Allah da ya muku bayani jiya, kawai ce muku yayi za a yi aikin gazoduc wanda shugaban ƙasar Algeria ya ce nan da ƙarshen azumi za a fara da sauransu. Menene mahimmancin projen gazoduc ga Niger? Projen gazoduc proje ne na gas, gas kin iska, wanda zai hito daga Nigeria ya ratso ta Niger, sannan kuma ya isa Algeria, daga Algeria a saida ma Turawa. Turawa ne musamman ma sun matsu suna buƙatan wannan gaskin, musamman ma yanzu da yaƙin nan ya fara musu tsakanin Rasha da Ukraine, ba su samun gas sai su riƙa tsayen shi daga ƙasar Amurka, kuma mai tsada kuma mara kyau. To wannan gas ne daga Nigeria mai kyau wanda zai iya kai ma Turawa. In kun lura a cikin bayanin da shugaban ƙasarmu na Niger da shugaban ƙasar Algeria suka yi, da aka ƙare magana, shugaban Algeria sai da ya ƙara ɗaukar magana, ya ƙara maimaita ma General Tchiani na cewa yana fatan daga an ƙare azumin Ramadan a fara projen nan na gazoduc. To Nigeria gaskinta ne kenan, ita take da kuɗin gaskinta. To tsawon bututun da zai ratsa ta Niger kahin ya isa Algeria kusan kilo 800 shine tsawon bututun da zai ratsa ta Niger. Dole Niger sai an riƙa bata tax, sai an riƙa bata kuɗin kariya da zata riƙa yi, sai an riƙa bata kuɗin amma ma'aikatan da zata riƙa ɗauka don a tsare wannan gaskin. Sannan kuma lokacin da za a fara gina wannan gaskin, 'yan Niger ne za a ɗauka kenan su yi aiki, kenan za a sama ma matasa diyawa aiki a harkan bututun wannan gaskin wanda zai hito daga Nigeria ya bi ta Niger ya isa Algeria. Algeria déjà suna da bututu wanda daga an sayo cikin Algeria su a shirye suke, suna da wurin bututu, suna da matattarar gas wanda za su riƙa ba Europe ita. Kenan abu ne Niger ce ake buƙata yanzu ta yi hanyoyin nan don ya isa Algeria. Shine mahimmancin abun. Projet ne wanda zai kawo mana kuɗi, projet ne wanda zai kawo ma matasa aiki, projet ne wanda har yana iya kamawa wurin tsaro, tunda bututu ne da zai haɗa Niger da Nigeria da Algeria, kuma zai amfanar da Turawa.
Kenan Turawa ta yi a cikin wannan maƙarƙashi da suke mana su riƙa aiko mana 'yan ta'adda, a saboda wannan bututun dole su nisance shi, tunda in sun buge shi su ne za su yi asaran gas. Kenan ta yi har wurin tsaro ma abu ne wanda zan mu ƙara kamawa tsakanin Niger da Nigeria da Algeria da su Turawan da a ƙara kawo tsaro. Wurin kuma gas da kanshi, Niger ita ma tana da gas, amma har yau ba mu san ina zan mu yi da shi ba. Da gaskiya ne wallahi. Sai mu riƙa ku gani ana saida gas kenan, ana cika su cikin butai butai kenan, ana saida su a cikin Niger. Har yanzu a cikin Niger ban mu aiki a cikin gidaje da gas natural na tiyo, tunda ƙasashe da yawa gas ne ake sayo shi ya bi ta ƙasa har ka sa cikin gidaje na tiyo. To Niger muna da gas, muna da gas natural mu ma sosai. Idan aka yi wannan bututun na gas, gazoduc kenan, wanda zai riƙa hiddawa Algeria kenan, mu ma Niger akwai lokacin da zai zo sai ya zamanto mu ma mun fara saida ma Turawa gas, ko mu saida ma Algeria kin, ko mu riƙa saida ma Turawan. Kenan mu ma a wurin da akwai gas a Niger sai a haɗa shi da bututun da zai riƙa hitawa daga Nigeria, sai a rasa kasa daga lokaci na Nigeria huce, daga lokaci na Nigeria huce. Mu projet ne mai matuƙar muhimmanci na harkan gazoduc kin nan. Sai aka yi zancen makarantu da za a yi a Agadez da centre na karatu. Wannan dai bawan Allah can ya yi muku explication kinsu, da wanda za a gyara lycée Algéro Nigerian kinnan, wanda za a gyara ta kuma a ƙara mata girma a Zinder, sannan kuma da centre dialyse da za a yi shi a Tillabéri. Centre dialyse, 'yan uwa, yana da kyau mu san da cewa matuƙar mahimmancin shi, mutane wanda ƙodan su ta ɓace bata aiki, idan ba a yi musu dialyse rasuwa ne za su yi. Dialyse kuma ça dépend da kakin mutane, wani a yi mishi so ɗaya a sati, wani so biyu, wasu so uku. Duk wanda aka ce ana yi mishi dialyse ta ɗorewa, idan aka ci lokaci ba a mishi ba, sati ɗaya, sati biyu, sati uku, sai dai Allah ya karɓi abin shi. To wannan mahimmancin a ce an yi centre na dialyse a Tillabéri wanda zai yi hidiman mutane da yawa da suke wusan nan. Allah ya ƙara ƙara mana lafiya. Sai likita da aka ce polyclinic. Polyclinic likita ce wanda tana da na'urori, kuma zai zamanto cewa dole akwai ma'aikata, doktorori kenan da likitoci, wanda za su riƙa yin yawanci duka wani diba-diba, wani bin hamma da operation. Amma polyclinic likita ce wanda ta huce irin wasu dispensaire ko kuma wasu ƙananan clinic, amma bata kai girman babban hospital ba kamar Hôpital National da muke da ko Hôpital de Référence. Amma likita ce yawanci ana yin ta a wurare wanda babu mutane da yawa ko kuma wurare wanda ana so a ƙarfafa a gyara likita. Ita ma wannan shine likitan da za a yi ta a Agadez. A zancen Mara jiya bai gaya muku ba na cewa an sa yarjejeniya ta lafiya, an sa yarjejeniya ta har bunƙasa telecommunication, an sa yarjejeniya ta tsaro, ta ƙara koya ma sojawa kenan amma formation da sauransu. An sa yarjejeniya ta formation, formation har ma ta shiga kuma ta cikin formation kin man fetur. An sa yarjejeniya ta lafiya, kula da lafiya, likitoci su riƙa formation ko kuma mu riƙa sayan kayayyakin amma na'urori na magani da sauransu daga Algeria. Wannan abubuwan masu muhimmanci wanda General Tchiani a wannan ziyarar suka sa yarjejeniya. Abun da ya kamata mu gane, a ce soji, sojin da kwanakin baya ministan harkokin wajen Nijeriya ya hito ya ce sojawa ba su iya tafiya da ƙasa ba, ba su iya mulkin ƙasa ba, in sun kwan biyu dole sai sun dawo sun nemi demokarasiya. Yau General Tchiani kuma da Captain Ibrahim Traore mun gani da irin su Assimi Goita na cewa soji gashi nan yana mulkin ƙasa, yana diplomasiya wanda 'yan demokarasiyan da yawa suka kasa mana ita. General Tchiani, kudiba da suka hita ya tafi da ministrorin shi kusan guda 11. Kowane minister sai da aka bashi abun da zai tantamna, ko kuma kahin su ta yin sai da aka yi réunion, aka diba aka gani menene za a yi tsakanin Niger da Algeria don a kawo mana amfani. Kuma da suka tayi Algeria sai da suka zanzamna, kowane minister ya zamna da takwaran shi na ƙasar Algeria don su gani menene za su kawo ma Niger. A sababin da kuka gani an yi sinyan wa'annan cooperation kin da yawa. Abubuwa ne masu mahimmanci wanda dole ne na ga cewa duk da cewa Mara ya muku explication shi jiya, na ga cewa fa dole in hito in muku Damagaranci, in yi muku shi dalla-dalla don mu ƙara ganewa na cewa ziyarar General Tchiani nan, duk da cewa shi Mara bai so General Tchiani ya yi ba, amma ya san da cewa ziyara ce wanda kullum za ta kawo mana amfani. Kuma mun gani yanzu da cewa alhamdulillah, General Tchiani ziyaran da ya yi a Algeria ya kawo mana amfani na ko'ina, kuma ya ma ɗaga Niger kinmu. Kuma da fatan wannan ziyaran za ta ci gaba da ƙarfafa relation tsakanin Algeria da Niger, musamman ma wurin tsaro, wurin tsaro musamman ma dai kam.
Wanda abu ne wanda dole muna buƙatan shi, tunda muna da frontière kusan tsawon kilometer 1000 tsakaninmu da Algeria. Kenan dole ne mu yi aiki tare don mu gyara ƙasashenmu, don mu tsare ƙasashenmu, don mu ƙarfafa ƙasashenmu. To, da fatan kun gamsu da wannan bayani, sai mu haɗu da ku insha Allah da sauran ƙarin labarai. Ramadan Mubarak, Allah ya sa mu dace.